Wannan wani irin al'umma ne? Yanzu idan ka ɗauko Abdullahi Umar Ganduje, shi ko yanzu ruwa ta sha, ‘ya'yansa suna cikin gwamnati, shi ma yana cikin gwamnati. Kuma ni akwai abin da nake hange a siyasa, ka san ina da tunani mai yawa. Maye dalili, wacce hujja ce Ganduje da ije minti 10 bai faɗi sunan Kashim Shettima ba?
To ka koma batun taron da aka yi Na North East kenan.
Taro na Gombe. Na North East. To akwai lauje cikin naɗi.
To ai
Na farko dai shi ma ina son mataimakin shugaban ƙasar nan. Sannan a tunanina ni na siyasa, suna so su fito da Barau ya zama cewa shine mataimakin shugaban ƙasa. Ba don wani abu, don su ɗauki hankalinsa daga kan gwamnan da yake nema na Kano. Domin Ganduje ya samu dama ya sako waɗanda yake so su zama gwamna, tunda yanzu bilis-bilis ne, tunda NNPP ta karya wa talakawa kara a takashi, ba yadda za a yi su sake zaɓar su. To don haka suna ganin ci bilis ne. To don haka idan ya kauda hankalin Barau daga kan wannan, to buƙatarsa ta biya. Don haka sai a wayi gari, a lissafi na, abin da talakawa suke so, Barau ya zama gwamna, ya ɗauke hankalinsa ya kai shi akan ya zama vice president. Sannan kuma ka sani, vice president ɗin nan, mutanen da suke neman sa yana da yawa, domin an ce George Akume ma ina nema. Sannan an ce wannan ɗan Bauchi ɗin nan, wa yake, Sifika Dogara, shi ma ina nema.
Shi da ko APC bai koma ba?
Eh, amma dai ina nema. Har an bashi mukami ma a APC.
Dogara?
Wallahi tallahi an bashi mukami. Na mance mukamin da aka bashi.
Ɗauka yana nan a PDP sa.
Na mance mukamin da aka bashi. To duk suna nema. Uwa uba, muna jin raɗe-raɗin Abdulaziz Yari ma ina nema. Kuma ka san Kuma ka san Abdulaziz Yari a siyasa ya fi ƙarfin Barau.
Na kan kenan. A Barau ɗin?
Hujjata shine Barau har yanzu bai mallaki jihar Kano gaba ɗaya ba. Amma Yari ya mallaki Zamfara, ya mallaki Sokoto, ya mallaki Kebbi.
Shi kaɗai Yari?
Shi kaɗai. Na rantse maka da Allah, idan Yari ya huce gaba, duk sanatocin nan za su bi Abdulaziz Yari. Kaga ina da state uku.
Amma ai an ce kayan aiki ne suke aiki.
A'a, ko ma dai menene, ya kamata ka san cewa watan karo ɗaya mutum baya iya sayan al'umma da kuɗi. Na farko sai ka saye su da mutunci da ganin girman su, sannan alheri sai ya biyo baya. To Abdulaziz Yari ina da wannan. Abdulaziz Yari auduga rimi ne, fashe kowa isamu. Kuma duk wani mutum da ike wannan yankin ike siyasa, Abdulaziz yanzu ya zama babansa a siyasa. Saboda me yasa wannan state uku da imallaka? To idan ka ɗauko Barau, bai mallaki jihar Kano gaba ɗaya ba. Saboda menene? Ni ina faɗa gaskiya, ka san ina Saudi Arabia, na yi wani program wanda har aka zo aka ringa surutu cewa ba na ƙaunar Barau. Na rantse maka da Allah, wallahi a cikin waɗannan waɗanda suke bin Barau, na fi kowa son Barau, domin ba wannan isa isa mu Barau gaba da gaba ya gaya masa gaskiya in ba komanda ba. Kuma ni yanzu mutanen da suke magana ko ya bani kuɗi ko menene, wai kujera haji menene, an bani kujera haji bana da yawa, ga su nan duk na kai mutane haji, ni ma kuma na je. To amma matsalar shine Barau, duk cika da batsewa waɗanda suke tare da Barau 'yan kore ne, ba ƙaunar Barau suke ba, ƙaunar abin hannunsa suke. Kuma yanzu na faɗa, na sake faɗa, na san su kamar yunwa cikina.
To amma idan
Ina zuwan su daga ƙananan su har manyan su, duk bigi bagiro ne, ƙarya ne, ba dan Allah suke bin Barau ba. Kuma idan kana bin mutum dan ya ci gaba, sai ka bi shi, kai tallan manufarsa, ka kuma gaya masa gaskiya, domin idan ya je gaban, kai ma ka je gaba. Ka fahimta?
Eh, amma misali abin da za su ce, kana da wannan damar da zaka tari gaban Barau gaba da gaba ka gaya masa Barau kaza ne daidai, kaza ne ba daidai.
Na rantse maka da Allah ina gaya masa, amma ka sani wani abun ne sai na yi tairere saboda raina ya ɓaci. Yanzu kamar Muduba da aka faɗa cewa sun yadda Northwest Tinubu izo i tsaya, akwai kuskure.
South West dai.
North West.
Ok, yan APC na North West.
Yan APC na North West har aka ce da Barau a ciki da wane ne, duk sun yi magana. Sukan juji dama wannan ƙyale su don Allah, dama sun kuna ba sa jin tsoron kauri. Ba kunya suke ji ba ta al'umma. Domin al'umma ba sa gaban su kuma ba sa tare da al'umma. Amma shi Barau da yake tare da al'umma, yana kyautata al'umma, da sai ya shiru. Su Ganduje shi zai su ta ihun su cewa ya fito suna tare da shi. Shi idan ma magana zai faɗa sai ce eh manya na ji sun yi magana akan mai girma Ahmad Bola Tinubu shugaban ƙasa. Gaskiya ne, mutumin kirki ne, kuma idan sun faɗi magana a matsayinsu na shugabanni na, ina goyon baya. Amma daga ƙarshe idan akwai gyara zan faɗa musu nan akwai gyara. Ka fahimta? Kaga yayi magana a siyasa. Ya ce kuma duk abin da shugabanni suka faɗa to sai mu ringa hange wani hali al'ummar mu suke ciki, wani hali ɓangaren mu suke ciki, me muke buƙata Bola Tinubu ya kawo mana gudunmawa. Kaga duk wannan magana ce ta siyasa. To amma sai suka masa irin kamar ka ɗauki saniya kai mata zarara a cikin gona.
Me zarara?
Zarara watan ka samu igiya doguwa sai ka ɗaure sa. Kaga duk inda yake so a cikin gonar zai je.
Eh, amma dai yana ɗaure.
Amma yana Ba zai iya fita ba.
zai iya fita ba.
To haka suka yi wa Barau.
Kamar yaya?
Kuma ba daidai ba ne. Saboda Alhaji mun san siyasa ita ce ta haife mu, kuma muna yin ta practical. Har yanzu ina da malaman siyasa a cikin soro, ina da malaman siyasa a wajen makarantu na gaba da secondary zuwa university zuwa diploma zuwa irin su SAS ɗin nan. Duk ina da malamai wallahi da suke cewa in kai kaza ka haɗa shi da kaza, in kai kaza ka haɗa shi da kaza.
Kuma kana tsuguna kai karatun a gaban su.
To ai ba dan karatun ba za ka samu hira tsantsa ta basira ta hankali. A ce ni kaɗai hankali na ne ba, kai ka san ruwa baya tsami banza. A fito a faɗi gaskiya ne ba za a iya ba saboda kwaɗayi.
To kace wai zarara aka yi wa shi Barau A cikin gona.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Amma za ka sa wasu a cikin duhu. Shikenan ba ra'ayinsa ya faɗa a matsayinsa na guda cikin ƙusoshin siyasa da suka fito daga wannan shiya ba.
Ba ra'ayinsa ba ne, domin na san ra'ayinsa ne. Ni na san ra'ayinsa. Shi yasa na ce maka Ganduje yake nema yi masa an gaza mai kan turuwa. Yake son i cire shi daga buƙatar neman gwamnan Kano ya ɗora shi akan wancan layin. Wa inda na gaya maka kuma na ce a North West Abdulaziz Yari a siyasa ya fi ƙarfin Barau.
Ko yanzu za a zuba ta?
Ko yanzu za a zuba ya fi ƙarfinsa a matsayinsa na mataimakin sanar president. Wallahi ya fi ƙarfinsa. Magana ta gaskiya ka faɗa ko akan mahaifinka ne. Siyasar Barau da siyasar Abdulaziz Yari ba ɗaya take ba. Abdulaziz Yari ɗan grassroots politics ne. Kuma bayan haka ina da structure a North West a state uku ɗin nan. Amma idan ka ɗauki mai girma Deputy Senate President ba shi da structure, siyasarsa ta inna rududu ce.
A'a.
Har yanzu.
Inna rududu kuma.
Inna rududu.
Ya za ta zama inna rududu?
Ta zama inna rududu saboda menene? In ya je nan a ce sun yi wannan tawaga ta je, wannan tawaga ta je, wannan tawaga ta je, wannan tawaga ta je. Amma structure ta 44 local government Barau ba shi da ita.
Kana nufin bai daddasa mutanen da za su riƙe masa?
Ai daddasa mutanen da yake ainihin yan ya kamalan ne, yan ihun ka banza ne. Duk wannan abin da yake bai ɗauko hanyar structure ba, sai dai talakawa su zaɓe shi saboda abin kirkinsa, saboda alherinsa. Amma structure ta wasu jaruman mutane wanda zaka ce yau misali a wata ɗina Barau mai yake da shi, wanda mutane babu.
Kwata-kwata gaka?
Misali nake maka. Idan ni ai mutum ɗaya baya hannunsa baya ɗaukan jinka sai da mataimaka. To amma Barau bai fahimci wannan ba, saboda siyasar har yanzu Siyasa ike ta cewa ƙarfi na ya kawo, amma ba siyasa yake yi ta mallakar mutane ba.
To akwai bambanci kenan ta ƙarfi na kawo da mallakar mutane.
Yawwa, akwai bambanci. Ƙarfi na ya kawo da mallakar mutane. Shi mutane ana mallakar su da mutunci, ana mallakar su da mu'amala, sannan kuma daga ƙarshe alheri ya biyo baya.
Wanne ya rasa a ciki?
Abin da ya rasa, saboda mu'amala da al'umma, Barau ba shi da ita 100%. Ya rasa wannan kuma bai da ita.
Da irin wayannan abubuwan da aka ji yana yi.
Bai da ita, ai ba shi da mai faɗa musu gaskiya. Duk wannan ida ki ƙirji yayi wani tambari, sai dai a ce yayi kaza yayi kaza, kamar ruwan sama ne, iska ta taso daga gabar, walƙiya, sannan kuma sai bakan gizo izo igindaya, shikenan ya shanya ruwan, sai kuma wani jikon. Haka siyasar Barau take. Amma ba mai gaya masa wannan, saboda lokacinsa ne Allah ya ba shi dama. Mu ko muna son a wannan damar mu ma mu dama. Idan ya zama mun zama, idan yau aka samu aka can haka, shi ya haye, ba abin tausayi ba ne, mu ne abin tausayi waɗanda muke bin sa.
To amma duk irin waɗannan godiya kan irin abubuwa da Barau ya yi da shauransu, duk ba wani abu ne na kyakkyawar mu'amala tsakaninsa da al'ummar ne yake alamta cewar har suna zuwa suna bayyana gamsuwarsu.
Ka san shi ɗan arewa yanda yake, dama mutane ne da muka gaji galibi zaman banza, ka fahimta? To sai kuma aka zo tuntuɓe gushin gaba, sai Barau izo a wannan yanayin, a wannan zamanin, ina bindiga, al'umma suna yi kamar ka taso ɓarawo ne, ana ihu ɓarawo, ihu ɓarawo, ihu ɓarawo. Da wof ya ƙoƙarin kai kansa wajen ma'aikata, ya tsira.
Tsira kuma?
Ya tsira mana. Duk ɓarawon da aka ce ya kai kansa ma'aikata, jami'an tsaro, ya tsira, domin ba za a kashe shi ba ko a raunata shi.
Tsira daga abin da zai iya biyo baya na ɗaukar doka a hannu.
Yawwa, da abin da zai biyo baya na ɗaukar doka a hannu.
Na gane.
Kaga ya tsira.
To sai dai a tafi shari'a.
Yawwa, idan kuma an je kotu dama haka ifi so, ya riga ya tsira. To shi yasa siyasa mai girma Sanata Barau Jibrin mutum ne mutumin kirki, mutum ne da yake dogaro da jin tausayin al'umma, mutum ne da yake dogaro da taimakawa al'umma. Amma ka sani wasu al'umman da yawa suna bin sa dan abin da yake yi ne, ba dan suna son su 100% ba. To shi yasa ni ina son Barau ya ringa aje ƙwarya a gurbinta, yanda idan an ce abun Barau ya taso, ina da wakilai a 484, ina da wakilai a local government 44. Ka fahimta? Yanzu in ka ɗauko kace Ganduje, billahi lazi ko a Dawakin Tofa Ganduje ba shi da structure, ba shi da structure ko a Dawakin Tofa.
To kafin mu nitsa kan wannan, tunda na ji kana baiwa Sanata Barau shawarwari, bari in tunatar da masu.
To shi yasa